Assalamu alaikum. Idil Mubarak. Taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An yi sallah yau, muna murna, muna muku fatan alkhairi mutanen duniya. Ubangiji Allah shi maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadun da muka yi, laifukanmu Allah shi yafe. To ba za mu fasa ba saboda mun san wannan layya ta adha, ta sallah ta layya layya ce, wato sallah ce wadda ake cin maiƙo maiƙo maiƙo, a ci farfesun kai, a ci kayan ciki, a ci gasasshen rago. Alhamdulillah, hani allakum, muna muku murna mutanen duniya. Duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wannan lokaci ba abin da zai sai da ya gode ma Allah. Yawancin ranaku, ƙarin shekaru, yawancin aikin lada, samun gafara wajen Allah. Abin da muka saba shine dama mu kawo muku abubuwan da za ku ɗan yi amfani da shi domin wato wanke mara da kuma wankin ciki. Abin da ya sa na faɗa haka shine tsimi ne wannan za ku haɗa ku sha da kai da iyalanka, da ke da iyalanki a cikin gida. In Allah da duk wannan maiƙo da aka ci, ragada da farfesu, kayan ciki da aka ci, insha Allahu wannan maiƙon ba zai ba da wato matsala ba a cikin ciki. Sai a saurara da kyau a ji abubuwan da za a haɗa. Na farko za a samu tsamiya sili 4, lemun tsami ƙwara 2. Za a samu akwai sabulu yana nan, ban sani ba ko ana samun shi a ɓangaren da kuke, ana ce min sabulun Sokoto. Idan babu shi ba sai ka wahal da kanka ba, sai a samu tazargade, tazargade, tazargade za a samu kamar cokali 2. Ga tsamiya, ga lemun tsami, ga tazargade. Waɗannan abubuwa guda uku. Na huɗu sai a samu busasshen gauta, gauta busasshe za a samu kamar ƙwara 4. To waɗannan guda huɗun, abubuwa guda huɗu sun isa. Sai a samu robar fenti ƙarama. Wannan abubuwan da na lissafa sai a cika ta da ruwa sai a zuba. In ya kwana da safe sai a riƙa ɗiba ana sha. In Allah da duk wannan maiƙon zai, Allah ya sa a yi shagulgulan sallah lafiya. Wannan shayin za ki haɗa shi ne uwar gida, ke da 'ya'yanki da mai gida gaba ɗaya. Kar a sake ba a samun irin wannan shayin da zan faɗa a cikin gidajenku. Wannan shayin yana raga-raga da malaria da typhoid. Wannan shayin idan aka haɗa shi ana amfani da shi a gida, duk wasu ƙananan cututtuka waɗanda iska suke jawowa ake shaƙa da wanda ake shaƙa da wato a cikin abin da ya shafi shara, abin da ya shafi wasu iskoki da suke tasowa ko hayaƙi masu guba, idan ana shan wannan shayin zai wanke ƙwaƙwalwarku, zai wanke system ɗinku. Insha Allahu ba za a riƙa samun yawan lalure-lalure a cikin gidanku ba. Musamman ga wanda suke da shara a cikin gida, ƙudaje su ta hawa suna ebowa suna kawowa cikin abincinku, ko kuma masu yara su riƙa sa fo, yaro ya hau fo yana bayan gida, a je a wanke a bar shi a gurin, ƙudaje su ebo su dawo da shi. Duk irin waɗannan cututtukan idan kuna amfani da waɗannan ganyayyakin guda biyu, wannan shayin kar ku saki ya zamanto bai dawwama a gidajenku kuna amfani da shi ba, domin yana da matuƙar mahimmanci wanda mutane miliyon dubbai sun gwada wannan shayin kuma yana amfani. Allah ya sa kuma ku haɗa. Abubuwa guda biyu kawai ake samu shine, na farko za a samu ganyen gwaiba, ganyen gwaiba, sannan za a samu ganyen gwanda, ganyen gwanda. Waɗannan abubuwa guda biyu su rak za ku samu. Ya za a haɗa shi shine, musamman idan aka ɗebo ganyen gwaiba kamar guda 12, sai a ɗauko wato ganyen gwanda guda ɗaya babban nan ya isa, sai a haɗa su a wanke su da gishiri. Bacin an wanke su sai a haɗa su a guri guda, a tafasa su da ruwa lita 6, lita 6, galan 1.5, galan 1.5. Idan aka tafasa shi sai ya zamanto an dafa shi zai minti 25 ko minti 20 yana dahuwa. In ya dahu sai a tace, sai a samu mazubi a zuba. 'Yar uwa, in za a sha a ɗinɗima, ke da mai gida da yara, in ya ƙare a ƙara a ci gaba. Za ku gode insha Allahu rabbi, kuma za ku ga yadda rayuwarku za ta canza. Allah ya sa ku haɗa. Ina muku fata alkhairi. Ma'assalam.